Zo da sabon sauyi gare ku masoya. DZ Hausa TV ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aha! Babban gora sai magogin ƙarfe, wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da naka kasu na ƙwarai.
To fa lafiya Umar Eti, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
To Alasan Yarima, ba dole ka ji sai kauri nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar Eti, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ka dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan shafi sai ya danna subscribe da ƙararrawa domin labaran su. Tashar DZ Hausa TV ta kuce. Al'amarin na Allah ne ya bai wa na Gwanja sani.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma, kun san ta, kun san wace ita, ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. Amma aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ku ji magana daga bakinta yanzu. Jaruma, za ki gaya wa masu kallon ki sunanki.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Minal Abubakar 'yar mama.
To jarumanmu, gashi yanzu mun zo mun same ki har cikin falonki domin tashar DZ Hausa TV su interview da ke.
Ina ji.
To yanzu da farko, tambayar mu ta farko, dama already wancan karan kin shigo cikin wannan shiri mai suna Daga Kannywood. To yanzu gashi mun amsa kira kuma kin ce a zo a tattauna da ke, za ki ba da amsa duk abubuwan da aka tambaye ki. To yanzu jarumanmu, muna da tambaya daga 1 zuwa 100. Da fatan kina da amsoshinsu.
Ba damuwa, in ta kai 1000 ma Allah zai kawo ansar ta.
Allah. To shi kenan, ɓangaren mu tafi maudu'in mu gadan-gadan. To yanzu jarumanmu, kin faɗi sunanki. Bacin kin faɗi sunanki, za ki gaya mana adadin fina-finai naki da kika yi a industry.
To gaskiya dai ni yanzu ba zan iya ce maka ga adadin su na ɗan yi dai, ba laifi, ko ba haka ba?
Kin fi ƙarfi ga Daɗin Kowa kenan.
Ƙarfi a Daɗin Kowa, amma kafin ma in zo Daɗin Kowa, dama can a industry nake, sai da na fara yin wasu fina-finai sannan kuma na zo Daɗin Kowa. Saboda ni ban ma ji ra'ayin da farko cewa zan zo Daɗin Kowa ba. Oga Trufa ya janyo ni kuma na shiga harkan, alhamdulillah, kuma na ji daɗin sa, yanzu ma na fi jin daɗin sa fiye da komai.
Allah. Ki ce dai da kina industry ba kya kwashewa, sai yanzu kike kwashewa, kika fara karɓar daloli kenan.
In ji ya gaya maka.
To ai magana kina lokacin da kina a yar fim ba a kwashewa, sai dai kin je aiki.
A'a, ni ban faɗa maka ba.
To ai misali ai magana kenan.
Ahmad, ba mu haka da kai ba, na ce maka alhamdulillah daga can nake. Kai sanin kanka ne, aiki nawa muka yi da kai a industry, ko ba haka ba, a kamfanin ku hannu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So bayan nan ne na zo arewa, su mun ce maka wai na bar wannan saboda kaza ba. Kawai dai idan Allah ya ce za ka yi wannan abu za ka yi, shi ne kawai.
Gaskiya ne. To yanzu misali, wai shin daga ne aka ce yan fim idan kuka je aikin fim, kuka je kuka yi a industry fa, ba a ba mutum hakkinsa, sai dai a haɗa mutum da ₦500 a ce ya transport za a haɗu. Shin gasken maganan nan haka yake ko a'a shaci faɗi ne na mutane suke faɗa?
Alhamdulillah, kowa dai an ce menene kukan gidansa yake ji ne ko menene?
Eh, Hausa ce ta Hausawa.
Yawwa, idan ka yi aiki a industry dama before kai ai za a gaya maka cewa ka zo aiki, in ka zo za a biya ka, tunda ba kyauta za ka yi ba ko? Tunda kai ma sana'a ka fito. To idan ka je ka yi za a biya ka. Alhamdulillah ana biya. Su waɗanda suke cinyewa ban san su ba, ko kana ɗaya daga cikin su masu ba da transport ɗin 500?
A'a, ba na ɗaya daga ciki, amma ni ma labari na ji a cikin jaruman fim ɗin suna faɗa.
Eh to haka ne.
Wance wane ya cinye musu kuɗi, wane bai ba su kuɗin aikinsu ba.
To ai a harka duk da kake gani ba a taɓa zama mutum ya zama 100%, haka ne? Sai mutum ya ɗan samu yana da wata illa ta daban.
Gaskiya ne.
So idan ka samu mutum ya maka wannan, ai ba sai ka riƙe shi a rai ba, sai ka je ka same shi ka faɗa, ka ce kaza kaza. To ni dai gaskiya ba a ma fiye min haka ba. In ma
Ba a taɓa yi miki ba ko kuma an taɓa yi miki?
In ma an taɓa mun, ina tunanin ƙila kai ne ka taɓa mun kuɗin a
Ai DZ Hausa TV ba sa cinye kuɗi, in dai an fita aiki za su biya haƙƙi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu wanne tun daga farawar ki zuwa yanzu za ki kai shekara nawa a masana'antar Kannywood?
Gaskiya ne, in dai na fara fim akan fim ɗin Tsamiya.
Ke ce kika fito a tsamiyar ko ko a'a ƙawarki ce ta fito a tsamiya?
A ƙanwar Nura Hussein.
Ok, ke ce ƙanwar Nura Hussein. Ke ce dai kin daɗe kina ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood.
Alhamdulillah, kusan shekara 8 kuma na koma makaranta. Daga baya na dawo, kuma da na dawo na ɗan ci gaba, na ɗan yi wasu fina-finai. Kuma sai na zo na ci gaba da Daɗin Kowa, shine kawai.
To yanzu misali, wa'anne nasarori kika samu daga farawarki har zuwa yanzu? Shekarar ki 8 kina yi, amma masu kallon ki za su so su ji nasarori da kika samu.
To alhamdulillah, nasarori kai kanka ai ya ka gani, ai mun gode Allah.
Eh, an samu tun daga falon ki mun zo mun tarar da falon ki ganau ne ba jiyau ba, saboda ga AC na tashi, gashi na zo an bani abubuwa da yawa a cikin gidan nan. Alhamdulillah, tashar DZ Hausa TV suna godiya da wannan karramawar da kika yi musu. Tabbas nasarori gashi mun gani, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, ai wannan ba damuwa bace, saboda da mu da ku mun daɗe tare ana gwagwarmaya a cikin harkar nan. Mun san daɗinta, mun san wahalarta, haka ne?
Gaskiya ne.
Mun san a je location wani guri a ci garau garau,
wani wajen a ci, wani wajen a ci, wani wajen ma in ka je sai a baka magi a ce a fara riƙewa kafin abincin ya zo, ƙarshe kuma a zo a gaba abincin. Kin san mutane dama kowa da yadda suke, ko ba haka ba?
Ai shi sa nace maka mutum bai taɓa zama 100%, shine kawai.
To waye uban gidanki a masana'antar Kannywood tun daga farawarki har zuwa yanzu, kuma a wanne kamfani kika fi wa aiki?
Gaskiya ne, ni dai ubangidana shine darakta Babangida Bangis.
Shi ya fara saki a industry?
Tabbas shi ya fara kawo, before dai ya sa ni, asali akwai Salisu Bas.
Eh, na san Salisu Bas mai Bas Studio kenan.
Eh, daga nan to sai kuma darakta Babangida Bangis shine magaranto na yanzu a industry. To ba laifi, alhamdulillah, masha Allah, kuma ina aiki da su, kuma sun ɗan yi min gudunmawa sosai, kuma na ji daɗi. Sai kuma ba zan taɓa manta da darakta ɗan busu busu ba. Saboda duk inda muka je Yahaya Sa'id, ba za mu manta da darakta Yahaya Sa'id, abincin mu maganin mu. Darakta ɗan busu busu ba, haka ne?
Gaskiya ne.
Yawwa, ai ka san ba za a manta.
Ba za a manta da daraktan da shine dama sila, kamar ya in za a aiki ba a manta da kai, za a kira ka a saka aika. Kin ga ma wannan ci gaba ne tare da ƙaruwa. To 'yan waƙoƙin nan na zamani da 'yan mata ga su nan rututu suke yi, ke ba ke a cikin wannan sabga ko ko a'a ke ma kin yi waƙoƙin nan da ake ɗan yin su bidiyo?
Eh to mun ɗan taɓa so, amma dai gaskiya ban fiye sha'awa akan abun ba sosai. Shiyasa na fi sha'awan hip hop. Na ɗan fara hip hop kuma dai na ɗan tsaya. Shi Insha Allahu zan ci gaba.
Kika tsaya da yi? To wani dalili ne ko kuma wace sila ce ta sa kika daina yi?
Na daina yi?
Eh.
Eh to na ɗan taɓa wani ɓangare da ake ganin cewa ka san komai in za ka yi, ka yi shi tsaftatacce mai kyau. Da aka ɗan yi min complaint sai na ɗan tsaya, domin in aka gyara komai, aka ƙara samun basira wacce take ingantacciya, sai a ɗora daga inda.
To Allah ya ƙaro ta. To yanzu misali labarin aure, kin tsayar da wani wanda zaki aura ne ko ko a'a ana nan ana tafe tukunna sai nan gaba?
Eh to alhamdulillah, aure muna fatan Allah ya kawo miji na gari.
Gaskiya ne, kuma nufi ne na Ubangiji.
Yawwa, kuma shi aure lokaci ne.
To Allah ya kawo lokacin. Allah ya sa a yi da mu. To yanzu wane jarumi ne ko kuma wace jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita?
Kowanne, ni ba ni da zaɓin wani jarumi ko wata jaruma, kowanne jarumi yana burge ni.
A yayin da kika shiga shirin.
Iya yanda ni ma nake burge kaina.
Gaskiya. Kin san ku yan fim ɗin kuna da farin jini, kowa ya gan ku sha'awar ya gan ku yake, wani so yake ku yi hoto da shi. To yaya? Ke in wani ya tsaye da ke an ya ce da Allah Zulaiha ina so za mu yi hoto, yaya? Kina tsaya ko ba kya tsayawa?
Ah, normal ne, me zai hana?
Allah.
A to ai ba wani matsala ba ne.
To yanzu yayin da kika tsinci kanki a matsayin jaruma a cikin shiri mai farin jini mai suna Daɗin Kowa, ke kika zaba kika ce ke a mutuniyar kirki zaki fito, ko ko a'a cancanta aka gani ke mutuniyar kirkin ce aka saki a mutuniyar kirkin, ko kuma a'a ya abin yake?
Eh to haka ne, ka san shi acting wani lokacin yakan zo da yanayi, ko ba haka ba, idan halinka ne a saka, wani ma ba halinka ba ne a saka.
In dai ka cika jarumin dama.
Yawwa dai mun gode ma Allah, ba za mu ce wai kaza halinmu ba ne, kaza ba halinmu ba ne, faɗakarwa ne kuma muna kamantawa haka.
To yanzu ya zaki ce da wannan da ake ta magana cewa kowa ya zauna a gida, zaman gida dole, ya kike ganin wannan abun yanzu yanda ake cewa kowa ya killace kansa ya zauna a gida, shin hakan yayi daidai ko ko a'a hakan ba daidai ba ne?
Hakan yayi daidai, sai dai Allah Ubangiji ya kama waɗanda ba su da yadda za su yi gudunmuwa, saboda zaman gidan nan kai ka san ai is risky, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Wani sai ya fita zai nemi abin da zai ci. So idan an zauna a gida ta yaya kenan zai samu?
Gaskiya ne.
To kawai dai Allah ya fitar da mu daga wannan hali da aka shiga lafiya shine.
To jaruma, yanzu masu kallon ki za su so su ji sunan naki na gaskiya na ainihi.
Ni suna na Minal Abubakar, ana kirana da suna 'Yar Mama. Zulaihat 'yar gidan Baba Kama cikin shirin Daɗin Kowa. Ina godiya ga Ogana Turufa da Oga Bozi. Ina godiya ga Mujahid.
Da Oga DZ Hausa TV ba.
Ina godiya ga Oga DZ
Hausa TV ba.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka so ta ake koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Wanda matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama zuciyar ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Nan wajen ya fi kyau, ba dan wannan to wannan dan abu dan.